Ni ɗin nan da ina ma ai shekara 14 aka yi min aure. Amma masu yi ma yanzu Allah ya shirye su, al'amarin mu ba irin wannan ba ne na yanzu.
Yana da sinadari da su sulfuric acid da su caustic powder wanda za a iya amfani da su wajen boma-bomai.
To yanzu dai idan naƙuda ta kama mace, idan aka kira mai adaidaita ba zai shigo ba, sai ya ce tuntsirewa ike yi.
A daina yau ɗin za ku ji yadda wani abun ɓoye ya fito fili game da angwaye.
Aure na ya kai shekara 63.
Ku dakace mu.
A tare da ni da kai na so mu kasance.
Kai mai gida, sai faman mun shari kake, ya kamata fa ka tashi, ba wani sabon daren za a yi maka ba, abincin naka ma har ya zama kankara, ya san dare.
Kai, kai, lantana ki ƙyale ni mana. In dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma ko ba sanar ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai mai gida, ai man doya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata Maman Amina ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Uwar gida, mai kika ce na jikina SAS?
Aha, kamfanin SAS, kamfani da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Assalamu alaikum uwar gida, ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Mata da man kwalli mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zaƙin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same su a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan Doki, gidan Gago, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi 07052424638, ko kuma a Ɗore Ciranci Sanadin Arziki Store, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608.
Muna maraba da kyawun kwastomominmu.
Je Madotex and Sons, jama'a kantin da sauƙin kaya.
Ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa, Alhaji da Hajjiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caba ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Madotex and Sons.
Makarantar Jammaja Academy ta buɗe wani reshen a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna, Kawaji, Zango, Yankaba, Hadejia Road, Tokarawa, Ladanai, Tsamiya Babba, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul, amma ajujuwan a kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaja Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
نحمده ونستعينه ونستغفره.
Ana gayyatar ilahirin al'ummar musulmi zuwa gagarumin bikin ƙaddamar da littafin Muwatta Malik, fassarar Shehun Malami Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK, wanda aka fassara da harshen Hausa domin yaɗa addinin musulunci a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya, musamman ga masu ji da karatun harshen Hausa, wanda Alhaji Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa ya ɗauki nauyin fassarawa da bugawa. Za a gudanar da bikin ƙaddamarwar a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi Sani shekara ta 1443 bayan hijira. A babban ɗakin taro da ke sabuwar jami'ar Bayero BUK New Site da ƙarfe 10 na safe. Shugaban taro mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, babban bako na musamman mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, uban taro mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, babban bako mai jawabi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ministan sadarwa na ƙasa, malami mai bitan littafi Farfesa Shehu Galadanci, babban mai ƙaddamarwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, mataimakin mai ƙaddamarwa Alhaji Awwal Abdullahi Rano AA Rano, mai masaukin baki shugaban jami'ar Bayero Farfesa Sagir Adamu. Sauran manyan baki sun haɗa da mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, Alhaji Isa Muhammad Gerawa, Chairman Gerawa Group of Companies, Alhaji Dalhatu Shehu Adamu, Chairman Fortune Group of Companies, Alhaji Haruna Tahir Hungu, Kadimu Sanna, Chairman Tahir Oil Mills, Alhaji Aminu Dawaki, Chairman Dawaki Oil Mills, Alhaji Dalhatu Alhamsat, Chairman Kano Chamber of Commerce, Honorable Muhammad Abubakar Mai Fata, Chairman Umza Rice Mills, Alhaji Sahabi Umar, Garkuwan Kalgo, Sarkin Hausawan Safale, Shugaban ƙungiyar JIBWIS na Kudu maso Kudanci, Sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibril, Sanatan Kano ta Kudu, Architect Kabiru Ibrahim Gaya, Alhaji Yahaya Karamuwafa, Alhaji Yusuf Kurfi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila. Manyan malamai sun haɗa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar JIBWIS na ƙasa, Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Farfesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Dr. Umar Sani Fagge, Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman Juma'a na jihar Kano, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Bashir Aliyu Umar, da Sheikh Lawal Abubakar Triumph, da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Da fatan Allah ya bada ikon zuwa. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Ibrahim Indabawa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Madalla. Jama'ar Kano, Assalamu alaikum. Aliyu Wali ɗan ku tare da ku a wannan shiri na
Baba Suda, Sarkin Labari.
To mu fara kamo tsawon shirin da karanto wasu daga cikin rayun da ku aiko mana dangane da jigon shirin nan, amma na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda ake zargin wani matashi da hallaka wani matashin na daban akan banonin 'yan siyasa.
Kisan mutum sai ka ce kisan kiyashi, sako daga Shafi'u na Zahira. Salam Baba Suda, ƙalubalen ku matasa sai a kiyaye, sako daga Sagir Saga yar gaya. Fatima Sunusi Kumbotso cewa ta yi Allah ya tsare mana matasanmu. O sun ɓoye nasu 'ya'yan ku kuma kuna ta kashe kanku, sako daga Babangida DKD Kumbotso. To gani ga wani dai ya isha wani tsoron Allah, sako daga Iman Ishaq. Haba bawan Allah, akan siyasa zaka kashe ɗan uwanka musulmi, sako daga Safara Usani Gwarzo. Salam, Ubangiji Allah ya shirya mana, sako daga Mariya Garba Aliyu. Ita ko Momi Sharaɗa cewa ta yi, Allah ya kare mu daga sharrin zuciya. Matasa ya kamata dai ku kula da wannan rayuwa, sako daga Usman Spain Shika. Za mu karkare ne da saƙon Haruna Kingbali inda yake cewa gaskiya matasa mu makan mu faɗa.
Batunsa haƙƙun Usama Sani Sha'aibu, sai kuma ku saurari labarai a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Malam Naziru Datti ya Sayyadi Gwale, ya yi kira ga iyaye da su riƙa kulawa da tarbiyyar yaransu a wannan lokaci, musamman ma yara maza. Malam Naziru ya Sayyadi ya bayyana hakan ne ta cikin shirin wannan rayuwa na nan gidan rediyon da lafiyan. A nan ma malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, Malam Abubakar Nasiru Goron Dutse, ya ce ɗabbaka halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kaɗai ke nuna alamar ƙaunarsa. Malam Nasiru Abubakar ya bayyana haka ne.
Yayin Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alhaji Nasiru ɗan Faransa ya shirya a gidansa da ke Goron Dutse. Ƙasar Saudi Arabia ta bi sahun sauran ƙasashen yamma wajen kira ga sojojin ƙasar Sudan da suka karɓe iko su gaggauta mayar da shi ga hannun gwamnatin farar hula. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaishe ki. Yanzu kuma sai jigon rahotannin shirin da muka yi masa take da abun ɓoye ya fito fili, amma kafin jin gaɓar ɓoyayyen lamarin da ya fito fili, bara mu fara shimfiɗa. A ‘yan kwanakin nan kusan duk masu ta'ammali da shafukan sada zumunta sun ci karo da labarin yadda aka yi zargin wasu ƙawayen amarya sun jawo angon ya sake saki ɗaya a daren farko. Hakan dai ya biyo bayan da ƙawayen amaryar suka ƙulla ƙofa suka ce sam ba za su buɗe ba, sai an biya su kuɗin la'ada na siyan baki har ₦200,000. Su kuwa abokan ango saboda sha'anin biki sun kusan yi wa kansu ƙarƙaf, suka nemi ƙawayen su yi musu sassauci ga dai 30,000, amma ina suka tire, aka yi juyin duniya su karɓa kan suka ce no. Daga nan ango sai ya kira amarya a waya har sau biyu bata ɗaga ba, muku mai kankat sai ya tura mata saƙon karta kwana, wato text, ɗauke da saki ɗaya. Babu kunya babu tsoron Allah ƙawaye suna gani, suka buɗe ƙofa kowace ta sulale ta ba amarya da tsinkewar igiyar ta guda ɗaya, sanadiyar wai siyan baki. Wannan shi ake kira kowa da ƙaddararsa ɓarawo ya ga kwarto.
Ina za mu je, ina za mu je da garaje? Zaman duniya mai cin nasararsa sai wanda ya bi sannu.
To ɗauki kanka a matsayin ango duk bayan shan wahalhalun aure da kashe kuɗi, idan ƙawayen amarya suka tire haɗi da kafe maka kuma babu sisin da za ka ba su, yaya kowane irin hukunci za ka ɗauka?
Zan fara kiran mahaifin yarinyar ga ka ga ita kai musu magana.
Zan ba wa abokaina haƙuri mu koma in ci gaba da kwana daga inda na baro. Za ta gaya iyayenta cewar ai ban ma kwana a gidan ba. Za a nemi jin ba'asi.
Zan cire hulata in haɗa da agogona da takalmina na bayar. In kuma sun ce yayi kaɗan, zan karɓi hular babban abokina shi ma na haɗa da takalminsa da agogonsa na bayar. Shine mafita.
Su bani account number su ko da ban da ko sisi fa, in nuna alamar na tura musu kuɗi amma kuɗin yayi pending, ina sa rai nan da minti 5 ko wani abu zai zo. Da haka wanda aka sa account number ta za ta yi contacting ragowa kuɗi zai zo.
To ɗauki kanki a matsayin amarya, idan angon tawagarsa suka zo babu ko sisin da za su iya biyan siyan bakin, ƙawayenki kuma sun tire, yaya lamarin zai kasance daga wajenki?
Wallahi zan bayar. Tabbas in akwai a jakata zan zaro in wakilce su in basu. Sabida ai haka al'ada take tuntuntuni.
Zan musu magana su buɗe.
In suka ki buɗe ku?
Zan buɗe da kaina.
Makullin baya hannunki.
Zan karɓa a hannun wadda yake.
Ba za ta baki ba sai an ba su kuɗi.
To sai a haƙura a zauna a kwana a haka. Iya matakin da zan iya ɗauka tunda sun hana ni muƙulli.
Sai in ce su ba da account number ɗinsu kawai a tura musu, ba za su samu kashi ba.
Wa za a ba account number?
Ni za su bawa. Mijin nawa mai magana da shi su san yadda za su yi su abokanan su tura musu.
To tunda an ji yadda za a sako kurar, ko ma yaya a zamanin kaka da kakanninmu ake kai amarya gidan mijinta, ga wata dattijuwa.
Aure na ya kai shekara 63. Ni ɗin nan da ina ma ai shekara 14 aka yi min aure. Lamarin auren mu ba na irin wannan ba ne. Aure ne na haƙuri da abin da iyaye suka ce ma da shi kake aiki, ba abin da ƙawaye suka ce ma ba. Kuma shi kanshi miji kunyar shi ma kake ji, shi ma kunyar ka yake ji. Al'amarin mu ba irin wannan ba ne na yanzu. Amma masu yi ma yanzu Allah ya shirye su, Allah ya sa su komo kan daidai. Su koma jin kunya da tausayawa maza dan a zauna lafiya.
Yanzu kuwa sai ku ji abin ɓoyen da ya fito fili, masu sauraro, ku fa nutsu ku ji shi, ina jaddada muku fa.
Sai mata suka zo za su yi photocopy su uku. Sai nake tambaye ɗaya daga cikin matan, dan Allah wai wannan kuɗin siyan bakin da ake bayarwa wai ƴan matan ya suke raba shi ne? Sai ta fashe da dariya, sai ta ce a baka san akwai zuwa da ƙawayen amarya ke yi kashe ranar da kuka tare ba? Sai na ce eh gaskiya ne ana samun wannan. Ashe wai wannan zuwan da suke yi, wannan kuɗin siyan bakin da ake bayarwa, ashe wai amarya ma wai tana da wai percentage a ciki. Wallahi azim.
Sun faɗa min, su ma sun rantse min. Ai da ita ake raba. Ango, ka sani wannan abin da ake cewa lalle ilalla sai ka bayar na siyan baki da sanin amaryarka a ciki. Hujja, ka taɓa jin an zo siyan baki amarya ta buɗe baki ta yi magana?
Okay. Lallai fa.
Ni gani nake na yau dace, na zama tamkar an asirce, ashe tsabar yaudara ce. Ko burin ku ai taimako bauta, duniya rawa ta 'yan mata.
Wannan shi ake kira duhun dare mai abin tsoro ko da wuta. Wai ina ’yan matan da suka karɓa kuma suke kan karɓar kuɗin siyan baki da a wasu lokacin har da tirewa tilas siyan bayar.
Tambaya: me asalin siyan baki a addinin Musulunci? Siyan baki a addinin Musulunci bai tabbata ba. Mutum ya zo yana zumuɗi, yana zagwaɗi, yana rawar kafa ya ga amaryarsa, a sa masa ka'ida da doka cewa sai ya ba da waɗansu kuɗaɗe, wannan bai halatta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidun." Ka shedin ku, ku yi riko da sunnata da kuma sunnar kalifofina. Su waye kalifofin nasa? Sayyidina Abubakar da Umar Faruk da Usman Zunnurai da Ali Abil Hasnai. Amma abin da muke yi na siyan baki, wannan al'ada ce ba addini ba. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ganar da mu ya kuma datar da mu.
Allahumma amin. To shin ma ƙawayen amarya sun ma san da wannan tsari da musulunci ya zo da shi, ko kuwa yin siyan bakin da gangan suke yin sa a samfurin gangan ake barin biri yake yin rawa a cikin gonar rama? Idan amsoshin e ne ko kuwa a'a, to ni dai babu abin da zan iya cewa, Malam Nura Sale Jajaye ya faɗi abin da ya girmi duk kalaman da zan furta. Kun ga kenan ba sai na ce komai ba. Ga lambar waya, ku kuma masu sauraro, 08091144995, ku turo ra'ayoyinku, ƙila ma a yanzu haka ma kuna tunanin fara tafka muhawara tsakaninku, bara na barku ku jista, amma kar ku canza tasha, ina dawowa ba da jimawa ba.
Salamu alaikum. Ya na ji gidan shiru ne?
Kin san ai in irin wannan yanayi ya zo na hunturu ko damina ana jin daɗi.
Ke kuwa Hafsa da zaki kwanta a ɗaki ga inda zaki je ki samu waraka?
Ina ne wannan gu?
Fulani Mazugal tunda ta je wajen Sabi'u Shelters ta daina yin wa'annan abubuwan.
Sabi'u Shelters kuma.
Sabi'u Sheltox masanin laƙunƙuna na lalurar mata da maza. Allah ya hore masa gano bakin zaren, yana amfani da injin zamani wajen tsaftace magungunansa tare da auna su bisa ƙa'ida, a saka su a mazubin leda da kuma kwali kamar na ƙasashen Indiya da China.
Ai kwa ƙawata ban ga ta zama ba ni ma yanzu zan tashi in tafi gurin Sabi'u Shelters.
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a sami sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafar Karfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani na gaske da farin jini.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano, ko a kira 08066019891 ko kuma 08083325173. Kudirin Rip African Initiative ne na ƙarfafa muku gwiwa.
Madalla, to bara mu ɗora. Wasu matasa sun shiga hannun ‘yan bijilantan yankin Jajirma Bubbugaje da ke ƙaramar hukumar Kumbotso bayan da aka kai musu ƙorafi kan cewa matasan sun ajiye wata budurwa a ɗakinsu.
Har kusan mako guda, ga zantawar jakadan Suda, Tijjani Adamu da kwamandan yankin, Umar Isa Kawulliya.
Wasu bayan Allah ne dattijawa suka kawo korafi akan cewar yarinyar su hankalinsu ya tashi ba su ga yarsu ba. Suka ta iya rantsaransu da farko akan cewar ba su ba ne, su ba san ma ya akai ba. Muka ce mu yadda ba. Ba su lokaci kawai zuwa kwana 2 zuwa in ba ku mu same ta ba, ku za mu kama da abin da hukunci bai ba shi kenan. To amma da yake dai Allah ba zalimin bawansa ba ne, addu'a ta bayyana mana yara. Saboda haka muka zo muka samu su, muka zo da su gidan iyayenta, muka karanta musu to gashi gashi ga inda muka samu samarin nan.
Su ma wasu daga cikin matasan sun magantu.
Kwanan baya tabbas na kai ta shekara, ita ce ta ce ba ta da inda za ta je, da ce to ki kwana nan da safe ki tafiya ki.
Sai daga baya na zo da cewa ga yanayin bako, dan ni tunanin na baki ne kawai maza haka suka zo kuma da daddare.
Ita ma budurwar da ake zargin sun ajiya ɗakin ta tofa nata albarkacin bakin.
Da na je ni gidan su ƙawata dubo ta bata da lafiya, sai muka yi waya da shi, nake ce mai ina ta za a yi mu haɗu da shi, yana bana kasuwa, ya ce na zo nan za mu haɗu da shi. Sai ya kira abokinsa a waya, ya yi baƙuwa yana so a ajiye mai ita, sai muka je mu gidan da su.
Gwanayen iya magana tuni suka ce, daidai gudun ɓera, daidai ta da ƙurarsa. Yanzu kuwa sai labarin hanya da akan ce a bace da take da matuƙar muhimmanci. Muhimmancin kenan da ya sa al'ummar unguwar Tulku da titinsu ya taso daga unguwar Hotoro ‘yan Dodo, ya miƙa zuwa Mariri asibiti, daura da makabarta kan yadda titin hanyar tasu ya zama kamar tsakiyar Sahara saboda tilin ƙasa. Har ma suka ce idan mutum zai shanye lafiyayyen titi a minti 5, to ita hanyar tasu za a iya shafa mintuna 70 kamar yadda suka shaida wa jakadan Suda Hassan Mamuda Yawo.
Iya ja mutane asma sabili da ƙurar da ta yawa take damun su har cikin gida. Da yanzu haka ni ma gidana baya zaunuwa saboda wannan ƙurar.
A taimaka mana idan naƙuda ta kama mace, idan aka kira mai adaidaita ba zai shigo ba, sai ce tuntsirewa ike yi. Idan aka kira masu ƙananan motoci ya ce ba su shigo ba. A taimaka mana gwamna, ana shan wahala har ma wani karan ana rasa ma 'ya'yan kafin a je asibiti.
To da Allah da Annabi muna neman gudunmawa da shi dan majalisar Nasarawa da dan majalisar Gezawa da na Kumbotso, a zo a tare da wannan katafila namu na Kumbotso Hassan Garba, a je a kai kuka wajen mai girma gwamna da a zo a taimaka mana a ceto al'umma daga wannan matsayi da ake ciki.
Su ma wasu daga cikin direbobin manyan motoci da suke wucewa ta hanyar sun miƙa nasu gursheƙen kukan.
Amma hanyar nan fa tsakani har ga Allah muna shan wahala. Mu da ba mu daɗe da fara binta ba, bare waɗanda suke gurin kan mu sai Allah ya san iya wahalan da suke sha. To muna kira ga gwamnati da Allah ta duba al'ummar yankin nan da rahama, ta taimaka ta yi musu hanya ko ta yi mana hanya duk gaba ɗaya.
A taimaka inda taimako da za ta yi ta gyara mana hanyar nan, a taimaka mana ba iya mu kaɗai ba, har wasu har masu ƙananan mota yanzu suna shan wahala a cikin garin nan, babu hanyar da za su bi, dole helunguna. Wahalan da muka sha, ni ban yi tsammani mota na za ta fita a wannan wajen ba gaba ɗaya, amma da ikon Allah, Allah ya fidda mu.
To a kan batun ne jakadan namu ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Hassan Garban ƙauye Farawa, sai dai bai samu damar ɗaga wayar da ya dingi buga masa ba, amma.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana yayyo ku, rabana yayyo mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan.
A nan kuma wani mutum ne mai suna Confidence Joseph ya faɗa komar hukumar lura da ingancin abinci da magani wato NAFDAC, kuma ta yi holinsa. Bisa zarginsa da laifin siyar da wani sinadari wanda hukumar ta ce yana ɗauke da wasu sinadarai da ake kyautata zaton ana haɗa bamamai da su waɗanda za su iya tashin gari baki ɗaya. Turgashi.
Ba wani abu mai cuta da mutane a chemical don na ba abu mai cuta da mutane a wuri.
A nasa ɓangaren shugaban hukumar lura da ingancin abinci da magani ta NAFDAC ɗin, Famasi Shaba Muhammad, ya shaida wa jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail cewa akan wannan zargi da ake wa Confidence sai an kai magaryar tikewarsa.
Ta fari abun da yake yi bai yi shi akan ka'ida ba. NAFDAC ba su ma san da shi ba. Yana da sinadari da su sulfuric acid da su custard powder wanda za a iya amfani da su wajen boma-bomai. In wani abu ya faru kamar irin ya kama wuta ko wani abu, ba wanda zai tsira a nan Sabon Gari inda yake kuma na kusa da gidajen mutane. So shi yasa muka je da muka samu labari muka kama shi, kuma za mu ɗauki mataki yanda ya kamata.
Haɗeja.
Allah ci gaba da tseratar da musulmin Allah.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Lokacin ya riga ya cin mana, sai dai musallame. A madadin Muzammil Ibrahim ya kasai da yake sanya min idanu don ganin shirin ya samu kamala. Hassan Mamuda Ya'u a kowace rana irin wannan shi yake jimurin da kiciniya har ma da kici-kici wajen sada da kuwar shirin ya zo muku tangararrau kuma rangararrau. Ni dai sunana Aliyu Wali. Nake mana tunatarwa da wasu abubuwa guda bakwai na tashin hankali da suke gaban kowa cikinmu, wanda kowane ɗaya ya fi na bayansa masifa: mutuwa, kwanciyar kabari, tashi zuwa filin ƙiyama, tsayuwar ƙiyama, auna ayyuka, ba da sakamako, tsallake siraɗi. Allah ka tausaya mana, ka ba mu ikon tsira. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.